Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, sai aka kashe su cikin halin hijiran ko suka mutu saboda wato wani irin wahala na hijiran, Allah ce zai ba su arziki, arziki mai kyau. Sai ya ce me?
وإن الله لهو خير الرازقين.
Allah ya ce a gaya muku, lallai shi Ubangiji shine fiyayyen mai azurtawa. Duk wani wanda zaka azurta, ka ba ma matanka jari, ka ba ta jari, ta yi jari, ta fara wato sai da wato hatsi, jari ya zo ya karye, a ci bashi a hana ta, ta fara ɗaukan, ta fara sai da atamfa ko yaduna, a ci bashi a hana ta, jarin ya karye, a sake komawa, ta koma ainihin gyaɗa, gyaɗa masu ɗaukan man kuli-kuli, su ci bashi, jarin ya karye, ta koma provision, provision tana bayarwa, tana bayarwa bashi, tun takardan bashi ɗaya ta cika 60 leaf da ainihin bashi, ta cika 80 leaf da bashi, su karya ta, ta sake komawa, ta koma trader, ta koma trader, su karya ta, ta zo ta koma ainihin blouse, su karya ta, ta koma gonjo, su karya ta, ta koma slippers, su karya ta, ta koma kaza. Allah ya ce a gaya muku, in dai arziki ne, in Allah ya ce arzikin daram daram, ko sharan masayi kake yi, wallahi sai ka yi arziki. Kuma arziki ma da Allah yake bayarwa, wani ƙabilu fa gaba ɗaya a zuri'arsu baya wuce mutum 10 ne masu arzikin. Kaf waɗansu zuri'ansu wallahi bai wuce mutum 10 ba ne. Ana samun duk zuri'ansu zama masu arziki, amma ba a cika samu ba. Kun gane? Wani a ƙabilarsu ko kuma a zuri'arsu, in ka samu masu arziki ba za su wuce guda uku ba ko guda huɗu. Aka ce to ku kuma ya za ku yi? To sai ku yi haƙuri da masu hasada. Tunda abun ya tsallake kansa bai samu ba, in ya je sai ce tsafi ne, cultism. Duk mai dukiyan tsafi baya iya yin alkhairi ta hanyar addini, baya ciyar da shi. Ko da ba musulmi ba ne, ba zai iya ciyar da shi ta hanyar addininsa ba. Ina fata an gane. Saboda haka alaman arziki idan yana da kyau shine za a yi benefiting. Ku mutanen gari za ku amfana da dukiyan, ku wanda kuke kusa za ku amfana da dukiyan, sa'an nan makwabta za su amfana da dukiyan. Sa'an nan idan baka sani ba, dan uwanka musulmi ai gida 40 40 ne, to in ɗaya ya amfana, gida 40 sun amfana. Ina fata an gane. Wannan shine amfanin dukiya. A ba ma mutane kuɗin makaranta, a taimaka musu. Wanda ba su da lafiya, taimaka ma mutane ma ba wahala in kana da dukiya. Wallahi sai dai kai wawa ne, baka san da zaka kashe kuɗin ba. Kana zuwa, tunda mutane, akwai mutane masu ƙarya, na san babu a Najeriya. Akwai wanda zai zo da takarda, wallahi tallahi an kama ni a asibiti, yanzu kuɗin asibitin ma ba a biya ba. Akwai wani fa wanda ya tashi mana ƙarya a nan ga Arama Ismaila, da ya zo ya ce mana za a bashi kuɗin asibiti 600,000 ko uku ne ya kawo mana. Da ya kawo mana takardan, sai ya ce mutumin yana asibiti. Da muka duba takardan, muka ga date ɗin, Arama ya duba takardan, muka ga date ɗin ma, date ɗin ya daɗe. Sai muka ce to yanzu za mu tura wani cikin mutanenmu ya je ya duba, sai mu biya kuɗin. Sai ya ce ai mutumin ma da ya ce yana asibiti, kuma da muka ce haka sai ya ce ai yanzu baya asibiti. To mutane za ka ga irin wannan, amma kai kaka damu, kai mai abu ka taimaka. Wannan abun da ya sa na muku misali, idan ka zo za ka roƙi abu, akwai mutanen da suna gefe, ai idan kuka je kuka ce kuna roƙon 10,000, to 2,000 zai baku. A'a, ku ce 50,000. In kun ce 50,000, to in ya baku 10,000, ai kun ga kun samu, ko 20,000. Akwai mutanen da za su ce in kana neman 100,000, zo ka ce a baka 300,000 ko 500,000. Duk mutane suna nan, amma na san babu a Najeriya. To ku ku taimaka musu, da wanda ya faɗi gaskiya da wanda ya yi ƙarya, in ka yi mai sama'u, Allah shi zai baka lada.